Jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya saka hannu kan ƙwaryar kasafin kuɗi na sama da naira biliyan 58. Daidai lokacin da gwamnatin Kanan ta jagoranci ɗaura auren zaurawa da 'yan mata sama da 1,800 a ranar Juma'a. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sake naɗa sabbin masu taimaka masa a ɓangare daban-daban. Da ƙetare, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce harin da ƙasarsa ta fara kaiwa zirin Gaza somin taɓi ne. Tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya, mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka. Yau take Asabar 29 ga watan Rabiul Awwal, shekara 1445 bayan hijira tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 14 ga watan Oktoba na shekara 2023 miladiya. Ga jerin labaran, suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. To, za mu soma labaran barka da asubar ne daga nan gida Kanon Dabo, inda gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya saka hannu kan kware-kwaryar kasafin kuɗin bana wanda ya kama naira biliyan 58 da miliyan 191 da naira 535 da naira 18 da goma 12. Wata sanarwa da mai ɗauke da sa hannun babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ta bayyana cewar shugaban majalisar dokokin jihar Kano Jibrin Ismail Falgore da sauran jagoran majalisar ne suka gabatarwa da gwamnan Kano kware-kwaryar kasafin kuɗin bayan majalisa ta amince da shi. Yayin da yake saka hannu kan kware-kwaryar kasafin kuɗin, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ba al'ummar jihar Kano tabbacin cewar gwamnatinsa za ta yi aiki dokokin tafiyar da kuɗi ta hanyar amfani da kasafin kuɗin yadda ya dace, ta hanyar yin gaskiya da kuma yin komi a fayyace. Sannan kuma a jiya ne gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf ya jagoranci aurar da zaurawa da 'yan mata kimanin 1,800 ta ɗauki nauyin aurar da su ta ƙarƙashin shirin nan na auren 'yan gata. An ƙaddamar da ɗaurin auren ne a babban masallacin Kano da ke masarautar Kano, wanda ya samu tabarrakin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da kuma jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da sauran wasu muhimman mutane. Yayin da Kwankwaso ya zama waliyin angwaye, shi ko gwamna Abba Kabir Yusuf shi ne ya zama waliyin amaren da aka aurar da su a jiya. Da yake nasu jawabin, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ce bikin auren da aka shirya wata 'yar manuniya ce na haɓaka al'ada da kuma inganta harkokin zamantakewa, yadda kuma za a shirya wa angwaye da amaren da aka ɗaura ma aure walima yau a gidan gwamnatin Kano. Shin ka san cewar daga cikin mutane 20 'yan Najeriya akwai mutum ɗaya da ke fama da cutar ido ta glaucoma? Sannan ko ka san za ka iya kasancewa da cutar ba tare da ka sani ba? Cutar glaucoma cuta ce da take illata wata jijiya cikin ido wadda ke haddasa rashin gani sosai. Yayin da 'yan Najeriya suka bi sauran takwarorinsu na duniya wajen bikin ranar gani ta duniya, wakiliyarmu ta haɗa mana rahoto na musamman kan ranar gani ta duniyar da kuma buƙatar da ke akwai ga mutane wajen kula da lafiyar idonsu. Ga Jamila Soja Adam da ci gaban rahoton nata.
Aisha Muhammad na ta fafutukar ceto 'ya'yanta guda biyu daga makanta bayan da aka gano suna da hawan jinin ido, wato glaucoma. Ta bayyana yadda aka gano yaran nata na ɗauke da cutar da aiki da aka yi musu da ma yadda suke ci gaba da jiya.
Gaskiya sanda na haifi ta farkon wacce take da cutar, har muka gane cewa akwai glaucoma, ba ta buɗe idanta. Tun da na haife ta ba ta buɗe idanta a cikin haske, sai in akwai duhu. Sai muka zo sai aka ba mu magani kafin mu dawo da za mu ɗaga mata, kafin mu zo mu shirya yi mata aiki. To muna zuwa sai aka yi mata duka. To bayan an yi aikin har sai ta fara buɗe idanun, tana kallon rana haka, kuma tana bacci. Da ba ta yin bacci, tana buɗe idanta tana ganin mutane, ba sai dole sai dare ba, tana gani.
Tsananin ciwon ido da ya ci ya cinyewa da kaikayi da matsanancin ciwon kai ya sa Abdullahi Idris ya ziyarci asibiti domin yin gwaji. An gano yana ɗauke da cutar kuma aka yi masa tiyata. Yanzu haka ya yi hamdala sosai.
To ni dai ido yana min ciwo haka, na sai na ɗauko kai zuwa asibiti. Ina zuwa asibiti kuma sai aka ce ai ga ciwon da yake damuna. Ina zuwa, ina zuwa, sai aka ce kuma aiki za a yi. Wanda za a yi aikin ma sai aka samu matsala, aka ce shi kuma ɗaya ne kuma wani abin da shi aka kafin aikin gaskiya tangar nake gani, amma da aikin na samu yaran abin da yanzu na samu yan matsala haka.
Su dai waɗannan sun yi nasarar daƙile matsalar tun da an gano da wuri, amma fa dubban 'yan Najeriya na fama da glaucoma ba su sani ba. Likitocin ido sun ce cutar ba ta cika nuna alamu da farko-farko ba har sai ta yi nisa. Yayin da ake gudanar da bikin ranar gani ta duniya a wannan makon mai taken a kula da ido a wuraren aiki. Da yawa daga cikin ma'aikata a nan Kano da ba su damu da kula da lafiyar idanunsu ba sun sha alwashin yin abin da ya dace.
Ban ga wani dalili da zai sa in je gwajin ido ba, saboda har ya zuwa yanzu ban taɓa samun wata matsala da zai kai ga hakan ba, amma ina ganin a nan gaba zan iya yin hakan domin samun lafiyata.
Ban taɓa samun matsala da idanuwana ba.
Na kasance lokaci-lokaci ina yin amfani da na'urar kwamfuta, kuma hakan yana shafar idanuwana, sai dai kuma na gaza biyan kuɗaɗen da aka rubuta mini domin karɓar magani.
Wani binciken masana kan matsalolin ido a ƙasar nan ya gano cewa ɗaya daga cikin 'yan Najeriya 20 da suka kai shekaru 40 zuwa sama na ɗauke da cutar glaucoma, kuma akwai yiwuwar biyar daga ciki na iya makancewa. Da take ƙarin haske akan matsalar, wata ƙwararriyar likitar ido a asibitin ido na Makka, Dr. Sayima Sharif, ta ce ana gadon cutar ta hawan jinin ido. Daga nan sai ta yi kira ga al'umma da su dinga ziyartar asibiti akai-akai.
Glaucoma kuma ba a iya dakatar da shi a take, kuma yana ci gabawa duk da cewa ana shan magani. Ku dinga zuwa gwaji a kullum, kuma ku tabbatar da cewa kuna ɗiga maganin ciwon idon a kullum.
Tana mai shawartar 'yan uwa masu fama da cutar hawan jinin ido da su dinga zuwa asibiti lokaci zuwa lokaci da nufin gano cutar da wuri. Shi ma wani kwararren likitan ido, Dr. Adamu Haruna Bako, ya fito da alamun cutar a matakin farko.
So sai an duba jijiyar idon sosai, sannan sai an gwada pressure na cikin ido. Daga shi kuma in an gane akwai alamunta, sannan mutum za a tura shi ya yi manya-manyan tasa-tasai. Idan ya yi tasa-tasan, daga nan kuma shine za a ce yana daga cikin stage na farko ko na tsakiya ko kuma ya je ƙarshe.
Shugaban kwamitin kula da lafiyar ido na jihar Kano, Dr. Usman Abubakar Mijinyawa, ya ce gwamnatin jiha ta rage kuɗin gwaji da jinya ga masu fama da glaucoma.
Na'urori da ake da su a asibitin Murtala da kuma asibitin kamar Nasarawa, wanda na san na'urorin gano ciwuka ne na wato na ido. Kuɗin da aka saka na wato na yin wannan gwaje-gwajen da yake ciki, na yin wannan gwaje-gwajen da za a gano wannan ciwon, ya yi ƙasa, yana ƙasa da yawa sosai. Da za ka samu kamar ko hoto da ake yi wanda za ka samu gorika da asibiti ka da yawa, wanda za ka suna a naira 30,000, 40,000, 20,000, amma kuma za ka samu a can ana yin sa a kan misalin kamar naira 2,000.
Bikin ranar gani ta duniya ta bana na mai da hankali ne kan muhimmancin kula da lafiyar ido a wuraren aiki. Yana da matukar muhimmanci ma'aikata su dage da duba lafiyar idanunsu akai-akai. Amfani da wasu abubuwa da basu dace ba ka iya zama matsala ga ido. Hausawa na cewa kula da kai dai ya fi bancikiya.
To Allah ya kyauta, da fatan jama'a za su riƙa kula da lafiyar idan su. Tunan kuma idan muka leƙa Abuja, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa Bayo Onanuga a matsayin mashawarcinsa na musamman kan harkokin yaɗa labarai. Kazalika shugaban ƙasar ya naɗa uwar gida Delu Bulus Yakubu a matsayin babbar mai taimaka masa da ɓangaren ayyukan bada tallafi da kuma yaƙi da fatara. A wani ɓangaren kuma, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince naɗa sabbin 'yan gwanar hukumar gyaran tituna ta ƙasa wanda za su kwashe tsawon shekara 4 a kan mukaman. Wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya fitar ranar Juma'a ta bayyana Injiniya Imam Ibrahim Kashim Imam a matsayin shugaban hukumar, yayin da Injiniya Chukwuemeka Abasi zai kasance shugaban daraktocin hukumar gyaran tituna ta ƙasa. Majalisar Dokokin Jihar Ondo ta dakatar da aniyar ta na tsige mataimakin gwamnan jihar da ake takaddama kansa, Honorable Lucky Aiyedatiwa, daga kan kujerarsa. Daukar matakin ya biyo bayan kin kafa kwamitin binciken mataimakin gwamnan da alkalin alkalai na jihar Ondo, Olusegun Odusola, ya yi. Minista Mr. Odusola ya ƙi kafa kwamitin ne sakamakon umarni na wucin gadi da wata babbar kotun tare da ke zamanta Abuja ta bayar. Da magana da yawun zauren majalisar dokokin jihar Ondo, Latunji Shati, ya ce 'yan majalisar dokokin jihar za su biyayya ga umarnin da kotun ta bayar da dakatar da shirin su na tsige mataimakin gwamnan. Ƙarfe 6 da mintuna 9 karamar hukumar Dawakin Kudu da kuma Bichi a nan jihar Kano, 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da asuba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, Bahaushiyar tasha, mita 93.1 zangon FM. Za ku iya leƙawa adireshin mu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin yin tsokaci kan labaran, kuma ku ziyarci adireshin mu na intanet kan arewaradio.com domin karanta labarai da kuma sauraron mu ko ina a faɗin duniya.
Da ƙetare, Firaministan ƙasar Banu Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ci mummunan farmakin da Isra'ila ta fara kaiwa zirin Gaza somin taɓi ne a shirin ta ne ramuwar gayya kan harin da 'yan ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa suka kai mata, wanda ya sanadin mutuwar Yahudawa sama da 1,300, yayin da dubban sojin Isra'ila suka fara kutsa su unguwanni da ke kan iyakar zirin Gaza. A wani jawabi da Firaminista Netanyahu ya gabata ta gidan talabijin a ranar Juma'a, ya bayyana cewa 'yan Hamas za su ɗanɗana koɗar su kan farmakin da suka kai wa Isra'ila. Kalaman nasu da yana zuwa ne yayin da sojin Isra'ila da ce dakaranta sun fara kai su mame cikin wasu yankunan Falasɗinawa. Yanzu haka shugaba Joe Biden na ƙasar Amurka ya ce ƙasarsa na ƙoƙarin gano Amurka wanda suka ɓace a ƙasar Isra'ila domin mai da su gida Amurka.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin tarayyar ƙasar nan ta ci tana yunkurin ganin ta ƙara yawan ɗanyen man take haƙowa a kowace rana zuwa sama da ganga miliyan 2 nan da ƙarshen shekarar da muke ciki. Ƙaramin ministan man fetur Heineken Lokpobiri shine ya bayyana haka yayin gana wasu da ƙungiyar manema labarai masu aikawa da rahotannin sarrafa makamashi ta ƙasa jiya Abuja. Ya ce gwamnati na aiki babu kama hannun yaro domin ganin ta ƙara yawan man da ake haƙowa zuwa sama da ganga miliyan 2 nan da ƙarshen watan Disambar bana. Ya ce yanzu haka an samu ƙaruwar yawan ɗanyen man da ake haƙowa a kowace rana, wanda ko da watan jiya yawan man da ake haƙowa a Najeriya ya kai ganga miliyan 1.100, yayin da yanzu haka ake haƙo gangar ɗanyen mai miliyan 1.400.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a ɓangaren na wasanni, an tashi wasa 2-2 a wani wasan sada zumunci kenan da aka buga tsakanin Najeriya da ƙasar Saudiya. Tun da farko tawagar Super Eagles ce a kan gaba bayan ta samu nasarar zira kwallaye biyu a ragar Saudiya har zuwa minti na 80 da fara ta maula, lokacin da wasan yake 2-1, kafin daga bisani kuma ɗan wasa Kelechi yana ci gida, wanda hakan yasa aka tashi wasa 2-2.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To a rana mai kamar ta yau, 14 ga watan Oktoban 1964, Dr. Martin Luther King ya samu lambar yabo ta zaman lafiya saboda nuna adawarsa da nuna wariyar launin fata a ƙasar Amurka. Daga ƙarshe, a ranar irin ta yau amma a shekarar 1981 aka zaɓi Hosni Mubarak mataimakin shugaban ƙasar Masar a wancan lokaci, inda bayan kashe shugaban Anwar al-Sadat kenan, a matsayin sabon shugaban ƙasar Masar. Yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 6 da mintuna 13 a garin Malam da ke kudancin Kano, wanda da haka ne labaran barka da asuba zo ƙarshe. Sai dai kafin ya sallama, ga bitar kanan su. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya saka hannu kan ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗi na sama da naira biliyan 58. Daidai lokacin da gwamnatin Kano ta jagoranci ɗaura auren zaurawa da 'yan mata sama da 1,800. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sake naɗa sabbin masu taimaka masa ɓangare daban-daban. Da ƙetare, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce harin da ƙasarsa ta fara kaiwa zirin Gaza somin taɓi ne. Kan ai ɗaran aka yi kwanɗi, kan ai ɗaran aka yi kwanɗi, kar maganar kenan a wannan rana ta Asabar. Daga ita sai Lahadi. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo, mita 93.1 zangon FM, Sandra Ƙaurace ta tsara su, Kamaldin Muhammad sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, salamun alaikum.